Ka ɗauki wani kaso na dare ka riƙa bauta wa Allah subhanahu wataala. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Allah ya ce ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. Wanda ka suna tahiyya akan siyakin wannan, wadhkur isma rabbika, ka ambaci Ubangijinka, bukratan, a farkon wuni, wa asila, da ƙarshen wuni. Wa min al-layli, kuma haka a cikin dare, fasjud lahu, kai sujada ga Allah subhanahu wataala, wa sabbihu, sannan kuma kai tasbihi ga Allah, laylan tawila, wani kaso a cikin dare. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ambata, lalle ya tabbata cewa yana qiyamul layli har ya kai matakin da kafafun shi suna kumbura. Yaqumu al-layla hatta tatafattaru qadamahu, kafafun shi suna kumbura. Aisha radiyallahu anha take cewa, ya ma'aikin Allah, shin ba Allah ya gafarta maka ba zunubanka suka gabata da wanda za su zo in ma akwai su? Sai ce, ya Aisha, awalam akun abdan shakura, shin ba zan zama to bawa mai godiya ga Allah ba? Manzala gode ma Allah yake haka. Da ni da kaiwa, waye ya gafarta mana zunuban mu suka gabata da wanda za su zo? Wa yake da wannan garantin? Babu. Da haka min babi aula mu dage akan abin da ya shafi sallar dare. Iya daga cikin abin da yake sa bawa ya zamanto ya cimma manuhohin rayuwar shi a duniya da lahira, ya zamanto kana da wani kaso a cikin ƙiyamun laili. Sannan ƙiyamun lailin nan iya daga cikin ayyuka waɗanda suna kusa da ikhlasi, yana cikin su sosai, saboda la'alla za ka iya tashi a cikin daren nan, a inda ka tashi nan babu wanda ya san ka tashi, daga kai ne sai Ubangijinka kawai. Sannan ƙiyamun laili ai ba cikin azumi ake shi, kowane lokaci ana ƙiyamun laili. Ya zama to komin karantar lokacin da zaka ɗauka, ko da misali minti 15 ko 20 zaka ɗauka ko 30, ya zama to dai kana da wani kaso na ƙiyamun laili. Saboda iya daga cikin abin da bawa idan ya kula da shi, Ubangiji subhanahu wataala zai taimaka mashi, agaza mashi a cikin rayuwa nan gidan duniya da gobe kiyama. Allah subhanahu wataala yake cewa wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Nan kuma ya ce wa minal layli fasjud lahu wa sabbihu laylan tawila. Sai Allah ya ce inna haula'i yuhibbuna al-ajila. Anan kuma Allah yana wasafta kahurai da waɗanda suke kamanceceniya da kahurai fi hubbi duniya wal iqbalu alaiha wal insibabi ilaiha wa tarki daril akhirah. Mutanen da suke son duniya suka bar lahira, ya ƙyale duniya, ya ƙyale lahira, ya fuskanci duniya. Bai da matsala in awa nawa za a yi wajen neman duniya, amma in harkar lahira ce to shi kuma ba da shi ba. Daga kaga rayuwar shi kasan ya fifita mi, ya fifita duniya akan abin da ya shahi lahira. To Allah yake cewa inna haula'i, kaga waɗannan mutane, yuhibbuna al'ajila, suna son yar gaugawa, ita ce duniya. Wa yadharuna wara'ahum, sun bari bayan su, yawman, wata rana, thaqilan, mai yauni, ita ce tashin kiyama. Mece ce duniya idan kai muqaranta, kai comparanta da lahira? Ba komai bace ba. Dukkan ta lokaci nawa ne?